Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ina cikin ƙoshin lafiya. To ‘yan uwa, yau ma dai ga wani sirri mun kawo muku shi. Kuma shi ma wannan sirri mai ƙarfin gaske ne, insha Allahu. Jalabi ne kuma dafa'i ne. A tattare da kowa akan wannan al'amura. To shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. Wannan in Allah ya so ya yarda, shi ma wannan abu aka yi shi za a ji daɗinsa sosai. Kamar yadda muka kawo muku shi. Kamar yadda muke ta gaya muku ne dai, insha Allahu, abubuwa dai suna nan in Allah ya so ya yarda. Kuma za mu yi ta kawo muku su insha Allahu, da sannu sannu za mu yi ta kawo muku su ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Sabida ba zai yiwu a ce kullum ana ta sake muku su gabaki ɗaya ba, ko kuma yau a sake muku, gobe a sake muku kamar ƙwaya nawa. To amma ɗaiɗai ɗin dai ya fi a bi abun daki-daki a kai. To shi ne muka ce ba mu kawo muku shi ma wannan insha Allahu. Kuma abubuwa dai kamar da muka gaya muku suna nan, insha Allahu za mu yi ta kawo muku su, kuna ta amfana da su in Allah ya so ya yarda. To wannan sirri dai yadda ake yin sa, dafa'i ne kuma jalabi ne insha Allahu. To wannan ƙila ina ga kowa dai ya san dogon yaro, wata bishiya ce haka wanda ganyenta yake ƙamshi. To ita ne waɗansu suna ce mata turare, waɗansu suna ce mata dogon yaro. Ƙila waɗansu dai sun sani, waɗansu kuma ba su sani ba. To shi ne aka ga wa'annan suna guda biyun. Insha Allahu in baka san wannan ba za ka iya sanin wannan. To da shi ake ganyen ake cirowa. Aka ciro ganyen kuma sai a ɗan ciro shi da ɗan dama. In aka ciro da ɗan dama sai a kafin ya bushe sai a samu, kafin ya bushe sai a karanta mar yasin. Yasin ake karantawa a jikin ganyen. Kawai in ka ɗebo shi ne ganyen za ka ɗebo. Misali in ka ɗebo shi ba wai da yake karantawa ba. Kawai za ka ɗebo shi ne ko ina da yawa haka, sai ka sa shi ko a kan faranti ko kuma dai a kan wani abu dai haka, sai ka zuba shi. In ka zuba shi lokacin da ka je ka ciro shi kenan. In ka zuba shi sai ka karanta mar yasin. Yasin ƙafa 9 ake karantawa. In ka karanta yasin ƙafa 9 sai ka bar shi ya bushe. In aka shanya shi, in ya bushe sai a ɗauko shi. In aka ɗauko shi sai a daka shi. Ma'ana misali da yayi laushi ko ba haka ba. In aka daka shi to wannan garin shi ake turare da shi. Insha Allahu in dai kai wannan, in Allah ya so ya yarda, ko da jikinka ne ba ka jin wani abu haka, kana tunanin ko kamar ko an ma wani abu haka, to wallahi in kai wannan wallahi sai ka ji kana fara ma abun, ka yi tsawon sati ɗaya kana yin abun, wallahi jikinka za ka ji ya canja. Za ka ji wani sanyi jikinka. Ko an ma wani sihiri ko me aka ma, wallahi in dai kai wannan, na rantse da Allah sai ka ji jikin kawai kana yi ma za ka ji kawai jikinka ma ya canja. Insha Allahu in dai kai wannan kuma yana kawowa alkhairi har yanzu insha Allahu. Misali shi jalabi da dafa'i, wato dafa'i kariyar jiki ko kuma karya abu. Shi ne insha Allahu. Shi kuma jalabi kaman buɗi haka. Shi ne. In dai kai wannan in Allah ya so ya yarda za ka dinga ganin alkhairi sosai a tattare da kai. Kuma ko an ma wani sihiri ko an ma wani abu dai haka, to in Allah ya so ya yarda abun zai karye. Insha Allahu. Wato ma'ana in dai aka ce muku sirri ne na yasin, to wallahi wallahi ba a wani haufi a kansa ko wani kokwanto a kansa. Na rantse da Allah in dai sirrin yasin ne. ‘Yan uwa musulmi, kowa dai ya san yasin. Yasin ya san dai babban abu ne. In dai aka yi ta to fa gaskiya fa in Allah ya so ya yarda duk abin da aka ma to wallahi zai karye. Duk abin da aka ma wallahi zai karye. Ko ka yi shekara da shekaru kana ta fama da wannan rashin lafiya ko wata jinya a jikinka wanda an yi magani, an yi magani gaba ɗaya an kasa gane kanta, to don Allah don Annabi a yi wannan a gani.
Wallahi za a sha mamaki insha Allahu. Eh, in Allah ya so da kuma kana yin wannan ɗin za ka ji jikinka ma kawai ya canja. Jikinka za ka ji ya yi sanyi in kana irin wannan ɗin. Wato in dai ka ji jikinka ya soma irin wannan, to insha Allahu abu ya karye. Eh, sai kuma ko da wani za ka bai ma, sai ka ajiye kana bai wani haka shi ma. Mai irin wannan ɗin insha Allahu za a ga waraka insha Allahu. Eh, to shine muka ce bari mu kawo muku shi sabida kamar yadda muke ta yi muku alƙawari da sauransu, za mu kawo muku abubuwa. To in Allah ya so ya yarda, muna nan muna ta ƙoƙarin yin hakan ɗin, kuma kuna gani, ba wai sai mun gaya muku ba, kuna gani ai muna ta sake muku su, amma dai ɗaya bayan ɗaya muke sake muku saboda abin kar yayi yawa. Eh, ana bin abin daki daki. Shine muka ce ba mu kawo muku domin ku amfana da su gabaki ɗaya, ko kuma mu ce mu amfana gabaki ɗaya da mu da ku. Shine muka ce ba mu kawo muku shi. To Allah ya sa mu dace. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akhrina bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatuka. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa qalan qablaka rabbil arshil azim. Fatan